Ai yarinyar nan ita ce kawai.
To me amfanin sanar da su? Daga ganin yarinya a yau sai ka ce zaka sanar da su a yau, kuma ka tuna fa yarinyar nan ba isasshen lafiya ne da ita.
Ni fa gaskiya ina so ka gane wani abu. Ina so in fitar da kaina daga bakin cikin da Umma ta cusa min a rai.
To wai Badaru, me amfanin gaggawa?
Kawai da bakin ciki. Umma fa ta buɗe bakin ta ce duk yarinyar da na gani ina so in faɗa banda Maryam. Ba kowace nake so sai ko wannan aure ta. A
Ka tuna fa da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce mana gaggawa aikin shaitan ce.
Wannan haka yake.
To abin da nake so da kai ka Allah ya bawa yarinyar nan lafiya a sallame ta daga asibiti, kaga sai a san abin da za a yi.
Shikenan, na gode da shawarar da ka bayar. Kuma zan yi aiki da ita in Allah ya yarda.
Ko mutumin yana da kirki. Dan da wani ne ya ga halin da take ciki guduwa zai yi.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Allah ya sauke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannan ku da sana'ar
Sannu.
Dokta, babu wani abun da ake buƙata?
A ba wani abu da muke buƙata, duk abubuwan da muka buƙata shi ainihin wanda ya buge ta da motar ya riga ya biya komai da komai. Eh, Allah sarki.
Ba abin da ke damun ki? Sannu. An jima zan kawo miki magani. Sannu ki.
Ayye mama, ayye mama, mama ye, da aure na daga aure. Na bi ki man tafi tare.
Allah sarki Badaru, da na sani mun tafi tare mamaye.
Au, au duka ni ma zaki Maryam.
A ya haƙuri mama.
Wa ke waƙa?
Bada
Ina ke ina Badaru, me haɗin ki da Badaru? Ke yanzu kina cikin zubin matan da Badaru zai kalle ki ce yana son ki.
ba
Uwa shishigi da neman suna da neman gindin zama? Ta yaya ma kika ce Badaru kina son sa hayi saurare ki?
Wallahi tallahi mama, ina ce ina son sa ba, shi ya ce yana sona shi ya ga.
Rufe min baki. Ko yanzu in zaman fashin kabewa a kanki. To bari in gaya miki, daga yau sai yau. Duk ranar da na ƙara jin ke ƙanshin gifcin Badar kin sheƙa, ki sani cewa wallahi sosan dutsen nan irin wanda ake goge kaushin ƙafa. Shegiyan mata shi zan sa wannan fuska ta ki duk sai na goge ta. Ina so in ga shegen ɗa namijin da zai ce yana son ki. Banza sha sha sha, haka za ki ƙare ki mutu a ruwa. Munafuka, sai an magana ki wani kwaɓa fuska, shege fuska ki kamar an kwaɓa ce ba. A ba za ki mana shiru ba, kukan za ki ko kukan za ki kukan za ki au. Da hada cizo? Shegen mata. Eh? Au, kukan ganin ko?
Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaza, kaza. Da ai gara ke ma miki da ruwa saboda ba vitamin C a jikin ki. Kana zuba miki ruwan sha.
Wato cikar haibar mutum da ɗaukakar darajarsa da kuma kamalarsa kuma muru'arsa ba ta tabbata sai idan yana da aure.
Haka ne, Abba.
Kuma kai yanzu ba mutumin da za a zo a ce a nemo maka yarinyar da za ka aura ba ne. Ni ba zan yi wannan ba, saboda mai yiwuwa ko ka yi alkawari da wata. Haka ne?
Haka ne.
Yawwa. To da haka nake so in ji yaya kana da alkawari da wata?
Eh to gaskiya akwai, amma gaskiya ba mu jira mata da magana aure ba tukunna, saboda ina son daidaita hankalinta tukun.
To ka ba laifin yayi daidai, amma dai ina so da zarar ka binkita ka gani to sai ka sanar da ni dan ni bakin ƙoƙari na gurin abin da za a shirya ko Allah ya taimaka mana.
Amin abba.
Kuma wato inna Allah ta'ala an'ama alaina bi ni'amin kathira, wato a'azama hadhihi ni'am wa hiya ni'matul hidayati ila al-islam.
Allah.
Na'am.
Na'am.
Wa ni'matu saniya ni'matul ukhuwa ad-diniyya.
Na'am.
Al-ukhuwa fillah an tuhibbuni wa uhibbuk la li dunya uriduha minka wa la li dunya tatlubuha indi wa la li silatin nasabiyya aw irqiyya aw irdiyya, innama uhibbuka lillah wa tuhibbuni lillah. Hatani ni'matani azimatani alaina an nashkura Allah alaihima. Dama yana daga cikin sharaɗin aure ka binciki halin matar da za ka aura, ka binciki nasabarta da ɗabi'u ko al'adu na gidansu. Ka gani? Kuma ana auren mace don addininta ko don nasabarta ko don arzikinta ko don kyawunta. To annabi ya umarce mu mu auri ma'abociyar addini. Allah.
A ɓangaren ki lemu? Umma, ni ban san abin da ya sa Nuriya ba ta son cin abinci, gashi mara lafiya sai da abinci.
Mara lafiya ai sai da abinci.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Madalla, an gode ba Allah saka da alheri da irin ɗawainiyar da ake yi.
Mu za mu koma.
Ni kuma na ganin ya kamata mu ɗan jima sa'an nan mu tafi.
Ah, ni ma na ga ya dace ku zauna ku ɗan huta. Ko ba haka ba?
Miyar kuka shar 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 a sha sai ranar kasuwa. Ina kuka shar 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 ina soki mini garkuwa.
Miyar kuka shar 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 a sha sai ranar kasuwa. Ina kuka shar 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 masoyi na garkuwa.
Salamu alaikum jaruma, na zo mu fantama, kyallin lu'ulu'u kun yi kama. Ni ba ni tantama rabin raina, dan Allah ki yi mun takun takama.
Masoyi gaida abin yabo, manzan mu mai rabo, fari tas tas marar tako. An ba ka sha yabo, kana jina, ni ce rabbi ya tsaga ka kankama.
Ina jin daɗin duniya, na tsotsi kokiya, a ƙauna ba a rari. Ni a sanyaya idanuna sun nuna suna sha'awar mu mahattama.
Sa'ida na yi gamo da shi, zan ɗauki garwashi, a yau ka zan makamashi. Laushi na lawashi, ina rayi, kankani fana ce ba wata tantama.
Shar shar a sha sai ranar kasuwa, ina kuka shar shar shar, ina soki min garkuwa.
Miyar kuka shar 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 asha sai ranar kasuwa, ina kuka shar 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 masoyi na garkuwa.
Idan kin bar ni ba wuya, ni za ni sha wuya, tashi ki ɗauki tsintsiya, shashshare sumiya, ina raki duk domin ina rayin mai takama.
Ka dara gonar auduga, in samu kuɗin shiga, ka amsa min aga aga. Wai so ni ga daga a jayayya, ba ni kai kake so na murintuma.
Miyar kuka shar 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 a sha sai ranar kasuwa, ina kuka shar shar shar, ina soki mini garkuwa.
Miyar kuka shar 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 asha sai ranar kasuwa, ina kuka shar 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 masoyi na garkuwa.
Babu yadda zan yi. Ya zamanto dole na rabu da Badar.
Haba Maryam, ba kuka zaki. Ki tuna duk wani abu da bawa zai samu a rayuwa sai ya haɗa da dan sai ya gamu da jarrabawa ta kowane fanni.
Irin wulaƙanci da mama take min ya wuce hankali na da tunani gaba ɗaya.
Haba Maryam, ashe haƙuri yana ƙarewa. Ki tuna ginshiƙin ci gaba a rayuwa shine haƙuri.
Na fahimce ki, amma
Dan Allah Maryam, ki haƙuri.
Wayyo Allah na. Wayyo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan sakacin ba na kowa ba ne na.
Kamar ya?
Yawwa. Ta ya za a yi a ce mun zira wa Badar ido har yanzu? Ba shi da aikin yi illa ya ci, ya sha, ya kwanta, ya yi bacci, idan ya tashi ya yi wanka ya fice.
To yanzu ya ke so?
Ya yi aure.
Ko kin lura aure ba wani abu ne da yake buƙatar gaggawa ba? Kuma yaron nan fa ba mu za mu nemo masa auren ba. Shi ne zai gano ice yana so, mu kuma mu mara masa baya. In mun ga bata dace ba, to shine sai mu shiga ciki mai magana ma'ana mu nemo masa wadda ta dace. Kin fahimta?
Allah shi kyauta.
Amin.
Haba, yaya haka ma za ta kasance? Da ganin mutum sai ki ce a masa magana? Eh? Ke kuma me kika ce mata?
Haba malam, sai ka ce wata ƙaramar yarinya kamar ta?
To wannan faɗa miki daga yau kai ƙara yin haka. Sam wannan ba al'ada ba ce ta Fulani. Mu mun gaji kunya da kawaici. Ran da duk ƙara jin haka zan sa miki.
Tashi ki je ki ɗauki abincin da kika yi mata.
Badaru, amma in har kai haka ba kai wa Maryam adalci ba. Ba maganar rashin adalci ba. Kai fa da kanka ke mai nasiha akan auren iyaye. Ko ba haka ba? Ya zama dole in haƙura.
Da mahaifiyata ta nuna ba ta so.
Bari ba girma gare ta ba, amma in har ta hau murfin randa sai ya amsa. Abin nufi a nan ba wai ka rabu da ita gaba ki ɗaya ba. Maryam, ka tausaya rayuwarta.
To don Allah Hisham, ka mun taimako ɗaya mana.
Wani irin taimako ne? Ka faɗe shi insha Allah in dai bai fi ƙarfi na ba, ni kuma zan maka shi.
Ka nemi Maryam ka sai mata rayuwarta.
Ta yaya?
Abin nufi ka nemi ta.
Kana nufin
To auri Maryam kai fa kake magana a kan ceci rayuwarta, ko ba haka ba? To yin hakan ina ganin ita ce kaɗai hanyar da za a iya ceton rayuwarta.
Shikenan.
Allah ya mana jagora.
To, kin san dai kaddara ba mai kau da ita sai Allah.
Eh to amma akwai sila ai.
Haka ne. To amma dai kawai mu yi addu'a kurin Allah ya ba ta lafiya.
Amin. Sannu. Ya Allah, ya Ubangijin Musa da Isa, ya Allah ka ba mu lafiya. Sawwaƙa mata. Sannu kin ji? A'a. A'a. Bari. Ko ina hankali a nan kwance kan kansa ma da.
Badaru, amma in har kai haka ba ka yi wa Maryam adalci ba.
Ba maganar rashin adalci ba. Kai fa da kanka kake mun nasiha akan aure da iyaye. Ko ba haka ba? Ya zama dole in haƙura tunda mahaifiyata ta nuna ba ta so.
Bari ba girma gare ta ba, amma in har ta hau murfin randa sai ya amsa. Abin nufi a nan ba wai ka rabu da ita gaba ki ɗaya ba. Maryam, ka tausaya rayuwarta.
To don Allah Hisham, ka mun taimako ɗaya mana.
Wani irin taimako ne? Ka faɗe shi insha Allah in dai bai fi ƙarfi na ba, ni kuma zan maka shi.
Ka nemi Maryam ka sai mata rayuwarta.
Ta yaya?
Abin nufi ka nemi ta.
Kana nufin
To auri Maryam kai fa kake magana a kan ceci rayuwarta, ko ba haka ba? To yin hakan ina ganin ita ce kaɗai hanyar da za a iya ceton rayuwarta.
Shikenan. Na amince.
Allah ya mana jagora.
To, kin san dai kaddara ba mai kau da ita sai Allah.
Eh to amma akwai sila ai.
Haka ne. To amma dai kawai mu yi addu'a kurin Allah ya ba ta lafiya.
Amin. Sannu. Ya Allah, ya Ubangijin Musa da Isa, ya Allah ka ba mu lafiya. Sawwaƙa mata. Sannu kin ji? A'a. A'a. Bari. Ko ina hankali a nan kwance kan kansa ma da.
Cika son idan na yi ma umarnin abu ɗan abin da bai kai ya kawo, musamman ga matsalar da bata taka kara ta karya ba, sai kuma sai an samu jinkiri.
Alhaji, na sami yarinyar da nake so, to amma dalilin da yasa ban gaya ma ba saboda tana fama da wata larura ne, tana asibiti. Na fi so in ta ji sauƙi aka sallame ta sai in sanar da kai.
Ina so a idan ta sami sauƙi ta fito sai ka sanar da ni.
Sai kun dawo.
To me kake so ne? Kuka kake so na yi?
Amma ni kawai abin da nake so da ke kawai ki gaya mata ga abin da na ci. Kawai shi.
To shikenan zan gaya mata. Wallahi yayi shan fasa mai ƙarfin ƙwaƙwalwa sai firgita shi.
Au, ke kina wasa da abin kenan ko?
To shikenan zan gaya mata. Allah ya yarda.
To kin ga in ya zo kya ce masa na zo ban same shi ba.
To shikenan.
Na tafi.
To ka gaida gida.
Yauwa.
Ka gaida gida.
Sannu.
Salamu alaikum.
A, Badaru. San da zuwa. San da zuwa. Sannu.
Ya jikin nata?
A jiki da sauƙi. Sannu fa. Allah shi albarka. Sannu.
Zulaikha.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Gajiya. Yawa. Lafiya lau. Lafiya.
To Badar, Allah shi albarka.
Amin.
Madalla, an gode.
Amin.
Da saka da alheri.
Amin.
Sannu.
Har yanzu dai.
A jiki ya yi kyau ai. Sauƙi.
Ai tana ma cin abinci.
Da ke ina san kiki gangara, ni ga wadda ni nake so baka tobara. Jiya ke kike wa zai yi ƙauna da irin ki, ki daina zancen ƙyale ƙyale ka tamba lili.
Ka nuna mini kana so na babu wai, amma ka ne da ni tabki jan awai. In shi ya cire ya yar uwata, ki ƙyale saboda ƙauna ƴan uwata ka tambalili. Tabdi na giya na ƙyale shi hakikatin, ya ma za ki ce na ƙyale bijimin mutum. Keken makaro, gide na zargi, kina ji, gide na zargi, ni yake so ka tambalili. Haka ne wai abin da ta ce haka ne kuwa, na san wargi take yana ɗan garuwa, ni zan ɗan mara na kwaci ƙauna. Mijina haba masoyi kan mata ce ka bar tambalili.
Tabbas zantukan da ta yi ba tankiya, ga rauni a duk jiki tamkar mikiya. Ni ita ce na ce ina yabawa, yabawa, yabo na sosai, aure za mu yi katamba lili.
Nuna min budurwar ya Badar.
Na gaya maka ba laifi na ba ne. Laifin yayan ne, kullum in ka ce masa ya nuna maka ita, wai sai ce wai gashi gashi, ya ki nuna wa kowa ita.
To akan me?
To wa isa ne dai? In ka masa magana sai ce wai ba ta da lafiya, wai sai ta samu sauƙi.
Ko so yake shammaci mutane kamar inda ya taɓa faɗa.
Za ta yi. To Allah zai zaba mana abin da ya fi alheri. Dan ni yanzu har na kago in ga wannan kowa ce ita zai aure.
Allah nuna mana ita.
Amin.
Malam Gato, babu abin da nake so illa ka juya akalan maganan nan. Yaron nan ya auri Larai.
To, wata maganan da kike yi, eh, tana son shi ita yarinya.
To Malam Gatso, lalle ne sai ta so shi? Ni dai ka san yadda za ka yi abun nan yiwu.
Ai da a ce tana son shi da daidai da ƙwayar zarra ne. Kin fahimta ko? To shikenan sai ai auren, sai ki ga zuciyarsu tana son juna. Asirin sai ya saurin yiwuwa.
Malam Gatso, ni dai abin da kaga za ka yi wannan abu ya yiwu. Ni dai kawai ka yi shi, babu wata matsala. Babu wani abu, ni dai ka yi shi. Ni kawai buri na yanzu a duniya in ga wannan aure ya yiwu.
To abin da nake so ki abu ɗaya ne. Idan kika yi wani bayani, kin fahimta ko? In kika yi bayani, kika kuma bayano.
To Malam Gatso, tsakanina ni da kai kuma ai ba sai an abin nan ba ko?
Shikenan.
Ai ka sani da kai dai ba ta ɓaci.
Allah ƙwarai ƙwarai da gaske.
Yanzu ga wannan, ka fara cin goro, kafin alƙalami ne.
Eh. To shikenan.
Komai zai daidaita, ai babu wani abu Malam Gatso, ni da kai ai ka sani.
To
Ka sani ni da kai.
eh, to shikenan.
A dai lauya.
Eh, ai an gama.
Zan karata.
To shikenan.
Domin kuwa dai wurin na bugawa.
Mutane na ne ai.
Barbushe.
Mutane na ne. Su ɗan da giske ne.
Malam, a riƙa fesa turare. A to da Allah a fa taimaka.
Su ne da wannan aikin. Kai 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 kai. Kai. Ka ringa fama malam da aljanu. Su ta bunka ma tusa. Bun kure. Kai kai kai. Dan da giske shi ne da wannan sha'anin. Yan banza yan wofi. To maganin ku zan yi. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai maganin ku zan yi. Ina gaya muku kuna ji eh eh. Addu'a zan yi. Na ne ta kashin. Duwawun ta daidai da wannan tusar.
Eh, janani janani min jami'i jananihi walau ja'ani jinnu min aljinn najjani.
Sai ku koma. Baba, ai ni da wai akwai shawara da nake so.
To.
Ina ganin ya dace a ɗauki Nuriya a tafi da ita can ƙasar waje. In aka yi jiya ta ji sauƙi sai a dawo.
Ha Badaru, kashe kuɗin ai yawa. Ka kawo ta asibiti a ta kashe kuɗi kuma ka ɗauke da kai ta waje?
To ai kawo abin da za a duba lafiyar ta za a duba, ba wai kuɗin da ake kashewa ba.
Bari in faɗa maka Badaru. Akwai abubuwan da nake tunani wanda watakila ba ku hango shi ba. Bari in faɗa ma gaskiya, yarinyar nan ina tsammanin iskoki ne da ita.
Iska?
Kwarai kuwa.
To, kawo an mata ruƙiya ne an tabbatar da haka?
A'a. Sai dai idan abin ya tashi ina karanta mata Ayatul Kursi.
To ai in dai wannan ne ina ganin akwai mafita. Saboda zan je in yi bincike a littattafai. Abin da na ga ya dace a yi mata akan rukiya zan zo insha Allah.
Madalla, na gode. Na gode. Kai, kamar dai. Da Allah ina son in maka wata tambaya, amma ba na fatan ka ji haushi.
A kawo hawa.
Ka san zamantakewar tamu ya kai in maka wannan tambaya. To kuma da Allah ka haƙuri. Wai ya sunan mahaifinka tukuna?
To, sunan mahaifina Alhaji
Alhaji Muhammadu. To sai dai kun zo.
To,
Madalla.
Badaru, wai me dalilin ka na ɓoye sunan mahaifinka?
Ina da dalili wanda ni kaɗai na sani.
To wai shin me wannan dalilin?
To tun da ka ga bari in gaya ma. Wato gaskiya ina matuƙar ƙaunar Nuriya. Kuma abin da nake so shi a bani Nuriya saboda ni kaina ba ba don matsayin mahaifina ga al'umma ba. Ka fahimta?
Yanzu Badaru, kana ganin wannan wani kwakwaran dalili ne?
Dalili ne mana. Ba za ka ce ba dalili ba ne. Dalili ne. Ba to ban da kai da abin kama ai sunan mahaifina na faɗa, lakabin kawai na ce.
Allah ya kyauta.
Na gaba amma kuma wannan ya faru.
Ɗar nake yi ba. Gani nake kamar baka damu da ni ba. Shi isa.
Maryam kenan. Ba wai in yawaita zuwa gurin ki shine so. Kin gane? Ina koyi ne da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku ringa yawan ziyara kuna yankewa. Wannan yana ƙara danƙon soyayya. A'a, ba wai in zo yau, in zo gobe, in zo jibi shine wai ina son ki. Ringa ɗan baki ɗan tazara. Ke kanki sai ki cikin fuka kuwa ki gani. Ki ji an ce nisa yana sa zuciya ta ringa bugawa ba.
To shikenan, na fahimce ka kuma na ji uzurinka.
Na gode da kika fuskanci manufata. To yanzu me labari?
To sai yaushe?
Kurata kike? To in ba haka ba ke yanzu nan ke zancen cewa ban cika zuwa, yanzu kuma daga zuwa na kin ce wai in tafi kenan, wai yaushe zan zo, in tafi kenan ko?
To me zan ce?
Ki dan ce wata kalma da zan dan ji daɗi mana ni ma.
To I love you.
To ni ma I love you too. Au, kunya kike? Ai da kina jin kunya ba za ki faɗa ba. Inda na kalle ki ido da ido kin na faɗa, ki sai ki kallon ido da ido ki faɗa. Ko? To, Ba daga gida nake ba. Akwai alƙawarin nan da na yi miki. An kawo su. Insha Allah jibi in zan zo sai in kawo miki. Ko?
Amma ba a ɓoye za ka bani ko?
Wani irin a ɓoye? Sai ka ce kayan laifi. Ba ke dai zan bawa ba, in na bawa ki ai da abin ya ga dama sai ki da su.
في السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله. Yanzu sai ki bata ta sha. Idan kika bata ta sha, sai ki wanke ta ki ɗan shafa mata haka fuskar ta da jikinta.
Allah ya saka.
Insha Allah za ta samu sauƙi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Zan fita dama turo na kai.
Nuriya. Nuriya.
Sannu.
Alhamdulillah.
Sannu.
Ta samu lafiya yanzu.
Allah mun gode maka.
Nuriya.
Ne na baba.
Yanzu yanzu.
Madalla, mun gode. Allah ya ƙara hasken makaranta. Allah ya saka da alheri. Wani bawan Allah ne.
Sannu kin ji? Allah mun gode maka.
Mun gode maka. Allah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Gode maka. Sannu.
Sannu kin
sha jiki.
Bari a nemo abinci ki ci. Sannu kin ji?
Abin da ya sa na ce ku zo ba wani abu ba ne. Magana ce akan Badaru. Kun ga dai shi ainihin Badaru ya zama kamar ɗan uwa ne a wurin. So nake yi ku aure shi domin ubansa yana da kuɗi. Kun ga da ya je ya kwaso wata a waje ya zo ya kawo ta ta mori dukiyar nan, gara a ce ku da kuke yan uwansa ku kuka more ta. Ko ba haka ba? Dan haka yanzu ke Larai, ke nake so ki aure.
Wa, ni Umma?
Kwarai da gaske.
Gaskiya saboda Allah ni dai ba zan aure shi ba wallahi, ai ni wannan bai mun ba. Ba Umma. Ban sani ba ko Lami ita za ta kwasa, amma ni dai wallahi sam.
Wata lamun a'a a kai kasuwa ko kuma a jona su da wata a dangi ba.
Haba Umma, ya ke ma za a ki ce wani wai in aure Badar? Haba. In je kawai ina jin daɗi a gida a je a kunshe ni. Na aure shi ya wani kunshe ni, Allah ya raba ni da auren ustaz. Ai ni ba zan aure ustaz ba Umma. Ni wallahi sai gobe ke zan aura wallahi. Gaskiya ni dai ba zan aure ustaz ba.
To, Badaruddini, mu sai mu koma sabon gida, ku sai ku zauna nan da ku ya shi.
To ni abban na ganin wannan gidan ya mana girma.
Badar da naci kake wallahi.
Umma, menene naci?
To tashi ka tafi.
A tsaya tukuna, ai yayyafi kan sanya kogi ke cika. Ko? Kogi idan ya makare sai ya zuba. Ai za ka ga mu ma a hankali a hankali muka gama haka, yanzu mun ce nan yayi kaɗan za mu fita.
San fa auren yake.
Amma na fuskance ka. Tunda dai ba san wannan kake ba, zan sake ma wani na daban, tashi je ka.
Ko kunya baya ji.
Duk bari jirgi da wannan abu sun ci. Wato kin sa wani na fahimta? Yaron nan ya ga fasalin gidan nan fasali ne irin namu na dattawa. Waɗannan gidajen da na yi don saukar baƙi na zamanin nan, yana da buƙata sai je ya zaɓi wanda yake so a cikinsu.
Wannan na bakin ruwan nan?
Shi kuwa nan bakin ruwan nan.
Allah ya saka da alheri. Madalla, an gode.
A to ai wani abu ne, duk mutumin da zai bi ka a rayuwa. Ya Allah, Allah ne ya haɗa ku zumuncin ku da shi, ko ɗan uwanka ne na jini, ko kai ka haife shi ko shi ya haife ka, matsawar akwai jituwa tsakani, to ko me kai masa baka faɗi ba.
Auren ki ya mutu. Wannan shine dalilin da isa muka bar shi yake kusantar ki. Ke kanki kin sani, iyayenki mutane ne masu kula da haƙƙin addininsu.
A gaskiya Umma, ni yanzu babu wani ɗa namiji da ya kwanta min a zuciyata tamkar Badaru. To amma gaskiya ina son Badaru.
Allah ya sauwaƙe, Allah ya zaɓi abin da ya fi alheri.
Kumfa, kumfa, kumfar kumfa, kumfar soyayya ta lulluɓe mu.
Gulun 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 ta cika gulma. Kumfar kumfa, kumfar soyayya ta lulluɓe mu. Gulun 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 ta cika gulma. Kumfa, kumfa, kumfar kamfa, kumfar soyayya ta lulluɓe mu.
Gulun, gulun, gulun ta cika gulma.
Kumfa, kumfar kamfa, kumfar soyayya ta lulluɓe mu. Gulun, gulun, gulun ta cika gulma.
Allah, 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 Allah rahimina.
Gulun, gulun, gulun ta cika
Roƙo nake jalla wa azza, dan Allah, Allah ban ta zabina.
Gulun, gulun, gulun ta cika gulma.
Kumfar, kumfar kamfa,
Kumfar soyayya ta lulluɓe mu. Gulun, gulun, gulun ta cika gulma. Shirai yakan so mai sansa, yakan bijirewa mai kuntata shi.
Gulun, gulun, gulun ta cika gulma.
Hawayen soyayya idan da yabo rai zai tausasa shi.
Gulun, gulun, gulun ta cika gulma.
Kumfar kamfa, kumfar soyayya ta lulluɓe mu. Gulun, gulun, gulun ta cika gulma.
Ni dai kici wancan raina yake so na rantse sahibata.
Gulun, gulun, gulun ta cika
Sannan kalamai na su ne su inganta zaman mu jarumata.
Gulun, gulun, gulun ta cika gulma.
Kumfar, kumfar
Kumfar soyayya ta lulluɓe mu. Gulun, gulun, gulun ta cika gulma.
Gulun, gulun, gulun ta cika gulma.
Kamar yadda na san ki tun a baya.
Ungulun gulun gulun ta cika gulma.
Ni zan kokarta in ga haƙƙin bukatan ki san ba ja da baya.
Ungulun gulun gulun ta cika gulma.
Kumfa, kumfar kamfa, kumfar
Soyayya ta lulluɓe mu. Gulun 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 ta cika gulma. Ni dai kana raina tabbas bana sauyi kai ne saurayina.
Gulun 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 ta cika gulma.
Ɗabi'una tabbas bana canji har ɗakin mijina.
Gulun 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 ta cika gulma.
Kumfar kamfa, kumfar soyayya ta lulluɓe mu. Gulun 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 ta cika gulma.
Gulun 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 ta cika gulma.
Gulun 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 ta cika
Kumfa, kumfa, kumfar kamfa, kumfar soyayya ta lulluɓe mu.
Gulun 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 ta cika gulma.
Ni fa ba laifina ba ne.
To laifin waye? Dan me zaki faɗa haka? In ban da ma rainin wayo, bajalin me? Shi ɗin banza ya sha aka haife shi da zai tsallake maganar ki. Ke dai kawai ki ce ba kya son a yi auren nan da 'ya'yana. Wato dan kin auri mai kuɗi shine kike kyamata ko?
Ha ba a tuni ki daina faɗin haka, ya za in kyamace ki? Wallahi tallahi duk laifin Alhaji ne a gidan nan. Duk wani abu ke ga Badaru yana yi, wallahi daurin gidan Alhaji ne.
Ato, a dai san abin yi, ni kin ga tafiya ta.
To ki tsaya a kawo kofin ki sha ruwa.
Eh, ruwan ki din banza, gidana ba ruwa ka gaya miki?
Ba a tuni. Zan kai. Yo banda abin ka Badaru. Me wani abin da ki? Amma da kamar yau ne?
Wato kai kullum ba ka ma tunanin naka. Kullum idan kai na kan katagar mutane saboda ka ga abin da su shanya ko.
Badar da shi za mu je mu gaida Sajiya ne domin mu ƙarfafa magana.
Sajiya to bari dai sa lokaci. Na sa lokaci sai mu je ku.
Gaskiya ba can ko ƙarfi.
Kai ya magana ba ni ba kana magana ba ne ba kwanan nan.
Sai ina ruwanka da wannan batu? Kai dai kawai in ji da kunya, na ba za ka je wancan gwaron ba.
A ai ba magana kunya ba. Amma kaza dai cin gashin.
A fige shegiya wallahi. A fige ta. In kina so yanzu sai in fige ta har da kaga.
Ba mu ba ba mu Kina ji na?
A ka san tonon asiri ba da daɗi.
Ba shi saurara da yake saurara.
Lalle ci gaba. Wanda muka na shanawa a samu a mota.
Sai na zo. So zai ke ganin ya dace ne.
A koyaushe ka sa rana ai ka san ba mu da wani abu da gani.
To bari in ka. In na ji muka yi da magana da Hajiya. Sai zo mu magana ko?
To shi kenan.
Malam Badaru.
Na'am Abba.
Ya kamata ka kawo ita surukar tawa ko? Inganta don samun albarka.
Insha Allah zan kawo ta.
Sannan kuma akwai tunanin da nake yi. Na dai yanke shawarar cewa ya kamata ka mai da hankali gurin ci gaban kamfanin nan nawa da haɓakarsa. Saboda na dai yanke wa kaina shawarar cewa zan tafiyar da rayuwata gurin munajati da Allah.
Allahu akbar.
Don haka sai ka kula. Akwai nauye-nauye da yawa kuma akan idonka ake yi, sai ka kula da su. Akwai makota, akwai mutanen da suke zuwa su ɗau abinci a gida da kuma waɗanda na gidan ne da kuma duk waɗanda nake mu'amala da su ko nake yawan ziyartar su, da sai ka kula da su.
To, insha Allah za ka same ni mai bin umarninka.
To, sannan kuma kai almajiri ne.
Eh.
Za a zo maka da wata fatawa ko wata matsala. To sai ka nutsu gurin ba mutane kuma ka girmama su, sannan ka ba su amsar da ka ga ita ka fahimta.
Sai ka nemi masana.
To Abba, insha Allah za ka same ni mai bin umarninka.
To a yi haƙuri kuma da mutane. Allah ya ma albarka.
Na gode Abba.
Madalla.
Badaru, a cikin wannan yanayi da ake, ni ina ganin ai duk wanda ya ce ba za ka auri Nuriya ba, kamar dai bai maka adalci ba. Dan dai ita yarinyar nan ba ta da wani mahaifin da ya wuce ni. To koma dai me, ni ne mahaifinta, ni kuma na baka ita, amma bisa sharaɗi za ka riƙe ta da amana tsakani da Allah. In ka yi tsakani da Allah fa ni'ima, idan kuma ka ha'ince ta to kai da Allah. Ni iyakar magana ta kenan.
Gaskiya ne, amma ai gaskiya Badaru ya cancanci ka auri Nuriya, ba don komai ba saboda wahalar da ka sha a kanta. Kuma a shawarar da zan baka, ginshiƙin zaman ku da Nuriya, haƙuri. Na baka shawarar haƙuri za ka yi da ita. Kuma Allah ya baku zaman lafiya.
Amin.
Kuma Allah ya muku albarka.
To yanzu abin da za ka yi, sai ka hanzarta ka je domin ka turo shugabanninka su zo mu tsaye da magana a junanmu ko?
To, mun gode.
Yawwa.
To ke kuma 'yan birnin ina naki saurayi?
Kwanan nan za ki gan shi.
To ai ya kamata ya zo nan karkara ya gaishe ni.
To a sauri dai a raka mana furen ko mu sha mu tafi.
Ina ga sai ku shirya mu tafi ko?
Alhamdulillah. Ai ba ƙaramin daɗi yake ci ba.
Badaru, ji nake kamar daren sallah.
Ai ka bari kawai. Wato ni ka samu ne bani mamaki da muka je ƙauye ban taɓa zaton baba zai amince ba sai gashi ya amince. Zuciya ta fa dukan uku uku ta riƙa yi.
Kamata ya yi a ce mu je mu gaida su Abba ko saboda mu ƙara samun wani lada na wata albarka ko?
A'a. Kamar yadda muka shirya muka je ƙauyen nan shekaran jiya, to ni ma wajen su Abba tsayawa za mu yi shirya, muka shirya sai mu je.
Okay. Allah ya sa ni dai ina da lokaci lokaci.
Yau ma baka da shi ka je ka da Maryam ɗinka mana. Kada mata tana aka fi kauri.
Mata sun je zaman wai zaman karuwa a wuta. Yawwa.
Allah zai kai mu lokaci.
Ruwa dai sai in samu lokacin zan ɗauko ta saka ta a gaban mota mu mai da wasu baya.
Haushi ta ciki ne.
Zuciyar ce dai ta ɗan taɓu.
Eh, ka ni ba zuwa can nake ba.
Amma shi mana.
Assalamu alaikum. Ina ruwan Badaru.
Oh, sai yau Allah ne. Kullum ana tunanin za ta zo. Ba ka haka ba sai yau. Amarya san da zuwa. Alhaji Nuriya ce fa ta warke. Nuriya. Allah. Wayo da ba ne. Ba ne na wannan babban makiyar da ta koya janyo mana Alhaji. Wallahi ba dai ina raye ba za a yi bikin nan, wallahi ba za a yi ba. Na shiga uku na lalace, wayo Allah la ilaha Allah. Ba dai da raina ba, wallahi ba dai ina numfashi ba.
Yake nema?
Ka san makiri, wani irin zance kake ne? Shi daman Alshe Mustapha yana da ɗa namiji?
Yana da shi mana. Akwai Badaruddin.
Ayya, ayya, ashe baka da labari. Baka da labari, ai wannan ai ba dan shi ba ne. Hassan Makeri, sai ka ce baka san wannan zancen ba? Ko ka manta ne, ko da yake lokacin kuna yara. Ah, ai wannan uban shi yaron wannan cirani suka zo. Shine sai Allah ya wa yaron rasu, uban Allah ya masa rasuwa. To shine sai ita ya duk gyatuma a wajen ita Alshe Mustapha ta riƙe yaron amana, ta ba kuma Alshe Mustapha, ta ce lalle riƙe kamar ɗansa.
To alhamdulillah. Kaga na samu warkuwa kuma na samu sanyin zuciya. To Malam Abdullahi, in ba dan irin ku manya ba da kuka rage, wa zan samu, wa zai bani wannan labari?
Gaskiya ne. Ai wannan zancen ya daɗe.
Baba Abdullahi, Allah ya saka da Allah ya saka da Ba zan ma je gurin ba, zo mu
To madalla. To madalla. To abin hawa ka zo ne?
Insha Allah mu je kai gida.
To madalla.
Mu je kai gida, malam.
Madalla. Madalla.
Amma dai haka ne, kai zaman birnin ma bai kara maka komai ba. Mutum kamar dabba sai ka ce jaki. Ba gara ma mu da muke nan ƙauyen ba da ku. Dama dai ya labari an faɗa, me yasa aka turo annabawa birane ba turo su ƙauye ba? Saboda a nan tsinannin suke marasa mutunci, daƙiƙai. Ka san yaron nan ga yadda suke da yarinyar nan ubansa ta aura, kuma ka zo ka sa ai wannan abu duka ta min da hankali ba gaira ba dalili.
Yaya, kai bincike? Eh? Yaron nan ba ɗansa ba ne. Ba ɗansa ba ne sam. Kuma shi uban nan da ya ce bai taɓa haɗa gado da wannan yarinyar ba.
Ni ba wannan na tambaye ka ba, zancen wani ba a taɓa haɗa gado ba, kawai ka gaya min ɗansa ne ko ba ɗansa ba ne kawai.
Ba ɗansa ba ne, ɗan riƙo ne, amma mutane suna tsammanin ɗansa ne. Dama na faɗa masa zan yi bincike. Binciken da zan yi kenan, zan zo in kawo maka abu a rufe, yaya.
To amma sai na je fa na tabbatar da komai da kaina tukuna.
Yanzu idan baka yi ni ba, to wa zai ya zuba ya zai faɗa maka kai da shi?
Sai na je na tabbatar.
To shikenan. Allah baka haƙuri. Ni dai kaga zurga zurgan nan ta ishe ni wallahi akan wannan abin. Sun zo ko an zo ana wahalar da niyya akan wannan abu.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Na san na zalunci kaina. Kuma wannan duk aikin shaiɗan ne. Ba wai ne ya ingiza ni ba illa ita. Ita nake ta ingiza ni ingiza mara fa'ida. Shi yasa na aikata duk wannan abu. Amma dan Allah dan Annabi, na ɗauki alƙawari da girman Allah ba zan sake makamancin irin wannan abun da ya faru ba. Dan Allah Alhaji ka yafe mini.
Abba, Abba, don Allah ka yafe mata, ka san Allah yana son masu abu.
Jamila, ni daga fuskata ta janibina na yafe miki. Amma fa ki sani wajibi ne ki nemi gafara gurin Nuriya. Saboda kin jefa rayuwarta cikin mummunan hali. Lokacin da shedan yana kanki, ke gani kike yi ma kin fi ƙarfi na. Sai yadda kike so zan yi. Ni kuma na tausayin ki. Na ganin cewar idan na sake ki za ki faɗa cikin wani hali, saboda saki halak ne, amma wanda Allah baya so. Ma'ana abgabul halali ila Allah at-talaq. Halak ɗin da Allah baya so shine saki. Daga gare ni, ke ana ki tunanin ba kya tunanin ga ya a gaban ki. Idan ta ɗauki mummunar ɗabi'a da ta'ada irin taki ta tafi wani guri ta aikata a gidan wani, mai gari ya waye, ranki zai daɗi. To wannan ni daga gare ni ta wuce. Amma batun aure, ni zan bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ɗaya ba, ke kenan.
2, 3, 4. Dan bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kin yi shafa idan?
Na so yi dama amma bayani akan Nuriya. Wato iya sani da kuma fahimta da nake da shi na addini, na lura cewa aure tsakanin da ita ya haramta tunda ta taɓa zama matarka. To shi ne ce bari zo in gaya ma cewa ni na haƙura da ita.
Malaman fiƙihu sun tabbatar da cewa in har wannan mata mahaifi ya aure ta ko bai sadu da ita ba, ko a'a ba su kwanta guri guda da shi ba, in dai har sun yi bina'i, ma'ana sun shiga guri guri sun keɓanta, to wannan matar ta haramta ga ɗansa. Kuma nasin Alkur'ani ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. To duk waɗannan abubuwa sun bayyana haka. Yanayi ko kuma halin rayuwa ya zo da murɗawar da zan faɗa maka waɗansu abubuwa waɗanda na bar wa kaina a cikin zuciyata. Wato na so ka sanda ban taɓa yi wa wani mutum da Allah ya haɗa ni da shi a doron ƙasa ba. Sannan naka ya biyo bayan umarnin mahaifiyata. Kuma duk wani abu da zai kyautata maka a rayuwa zan yi iya ƙoƙari na yi shi. Duk wani abin da naga zai bata maka na ta ƙoƙarin tsare shi. Ita kanta Hajiya Jamila mutuncinta da zamanta a hannuna ya tsira sakamakon san da naga ta ne maka. Wanda duk ta saba maka to fa zan saba mata. Wannan yarinya Nuriya ta halatta ka aure ta.
Ba ya ce halatta aure ta bayan kuma ga hujjojin da ka kawo kai da kanka.
Gaskiya ne, amma tabbas Nuriya ta halatta kai ka aure ta ga dalili. Mahaifinka ni ba ni na haife ka ba. Kai dai ka ɗauka ni ne mahaifinka kuma duk duniya ta san haka. Amma gaskiya ni ba ni na haife ka ba. Mahaifinka fatake ne da yake sauka a gidanmu. Iya kyautatawa ya ne wa nawa mahaifa. Iya biyayya da ƙauna babu irin gudunmawar da bai bayar ba. Sai kaddara Allah ya ɗauki ransa. Saboda haka mahaifiyata ce ta ɗauko ka kana ƙanƙani ta danƙa maka kuma ta ja kunne na duk tafiyar duniya kar in yadda in bari ka wulaƙanta, kuma kar in yadda in nuna bambanci tsakaninka da abin da na haifa. Kar kuma wata rana in furta maka cewa kai ba ɗana ba ne, sai dai idan zamani ya yi dole don gudun faruwar wani abu. Saboda haka Badaruddini, shari'a ta yadda ka aure ta, kuma duk irin taimakon da uba yake wa ɗansa zan maka. Kuma Nuriya na sake mai da ita ɗa a gurina.
Iye, har ma a kujera kika zo kika zauna? Ki tattara ina ki ina ki yau sai dai ki nemi wani gidan amma ba wannan ba.
Abin da nake so ki sani shine ki sani cewa ni wannan gida na mahaifina ne kuma ni ina da gado a cikin gidan nan.
Na yadda gida gidan mahaifinki ne. Kuma yau ita ce ranar da na kore ki daga gidan mahaifinki kuma duk duniya babu uban da zai karɓi wannan gida, kuma idan kina takamar akwai wanda zai karɓa miki wannan gida, ki Je ki turo shi. Ko kuma ki je shi ainihin mahaifin naki ki taso shi daga kabari sai ya zo ya karɓa miki gida.
Ayya. Kin taɓa jin wanda ya mutu ya dawo?
Ina, sai mahaifinki da zai zo ya karɓi gida.
To ba zai dawo ba, amma ina son ki sani kamar yadda mahaifina ya faɗi ya mutu, ke ma kanki haka za ki faɗi ki mutu da ke da wa'annan agololin 'ya'yan naki. Tumɓa duk tafi ta danne ku gaba ɗayan ku abincin tsutsa. Aikin banza aikin wofi.
Lallai, lallai. Shege bai san abin arziki ba.
Allah dai nuna mana wannan ranar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa, sannan ku su Badar ne? Kai kai kai, a zama ki zama ki. Bismillah, yawa sannan ku lafiya lafiya, alhamdulillah. Masha Allah.
Ga kuma ɗan sarkin namu Nura.
Nura.
Don haka Maryam, ki zaman ki a nan gidan, ki ɗauka ke da Fatima tamkar gidanku ne. Har kafin Allah ya kawo ranar da za a ɗaura miki aure da ke da Hisham ɗin naki.
Ya Hisham har wani zumuɗi ake an ji zancen ɗaurin aure.
Ai, duk ma magana ta ƙare. Hisham. Muhammadu Nura. Badaru. Magana ta zo ƙarshe. Yanzu gaba ɗayan ku zan haɗa. Duk a yi bikin ku lokaci guda. To, fata na dai shine aure ana yin sa ne na har da niyya har abada. Sai dai ko ka mutu ka barta ko ta mutu ta barta.
Auren so da daɗi kun ji zancen mu, yau min inganta sunna ta manzon mu.
Auren so da daɗi mun ji zancen ku, yau mun inganta sunna ta manzanmu.
Auren so da daɗi kun ji zancen mu, yau min inganta sunna ta manzon mu.
Dole mu gode wa sarki abin bauta, duka kurakure Allah ka gafarta, in muka ɓata wa zan so mu sa a santa.